Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai da muka san, muna cikin wani lokaci da mai girma ƙaramin minista na tsaro, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, ya tare Sokoto da rundunonin sojojin Najeriya gaba ɗaya, za mu ce, da sauran muƙarrabai. Wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. To muna isar da saƙuna saboda wannan yunƙuri ya zama na gaskiya. Amma dai ba a taɓa irin wannan yunƙurin ba. To wannan yunƙurin ya zama na gaskiya. Domin idan wannan yunƙuri da shi minista ya yi ya zama na banza, ya zama na ƙarya, kamar irin yunƙure-yunƙuren da aka faɗa baya, ko kuma da irin yunƙure-yunƙuren da suka gabata a baya, a zo a ce sojoji sun yi kaza, sun yi kaza, sai kuma ya koma shiru, a shashace abun. To in ya zama irin haka, to gaskiya mu al'umma ba za mu sake amince ma gwamnati ba. Ba za mu sake yarda da wata barazana, wani yunƙurin cewa za su kawo mana tsaro ba. Dole mu tashi da kanmu, mu nemi za mu tsare kanmu kawai. Dole za mu watsa, za mu ƙaryata gwamnatin tarayya, za mu ƙaryata sojojin, za mu ƙaryata 'yan siyasa, za mu ƙaryata kowa. Mu mu tashi da kanmu, mu nemi makamai, mu kare kanmu. Idan ko abu ya zama haka, to ƙasarmu kuma ta mutu. Ƙasarmu ta mutu. Yanzu akwai wani abu na jiya a Matuzgi, abin nan, ina ga kaman abin ga local government ɗin abin nan ne, cika suna local government ɗin ku ne, malam, ko? Yau Talatan Mafara ne. Ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa, ana sa hoton wannan, wa yake suna, hoton gwamnan Zamfara, hoton Dauda. Ana ta wai mutanen Matuzgi sun kashe 'yan ta'adda 35, mutanen Matuzgi sun kashe 'yan ta'adda 35. Wai wannan wai ƙoƙari ne. Ce ayya, ai wannan ba ƙoƙari ba ne. Bi ma'ana ba ci gaba ba ne, ci gaban mai gina rijiya ne. Tabbas ya yi daidai an kashe 'yan ta'adda 35, ko da 1000 aka kashe, ai sun cancanci kisa. Amma wa ya kashe su? Hukuma? A'a, 'yan ƙasa suka kashe su, 'yan gari? Eh, to matsala ce. Ba wai ina nufin idan an kashe su dawo su rama ba, a'a, muna nufin yanzu 'yan ƙasa suna ƙara yaƙini da gwamnati ba ta da amfani. Da zarar 'yan ƙasa suka ƙara yaƙinin cewa gwamnati ba ta da amfani a gare su, su za su nema ma kansu ruwa, su za su nema ma kansu ilimi, su za su nema ma kansu lahiya, su za su nema ma kansu tsaro. Ai ƙarya ta ƙare, ai gwamnati ta tashi aiki. Ai shikenan, abin da ya rage kawai sai dai a fara kafa dauloli a cikin ƙasa. Sai dauloli, sai ƙasa, sai ka ji an ce to Zamfara country ko kuma Zamfara Republic. Ƙwarai, Zamfara Republic, Kaduna Republic. Sai a fara kafa country, ai ƙasa ta rushe. Wallahi tallahi. Saboda haka babban abin da muke buƙata shine wannan yunƙurin da Matawalle ya yi. To muna kira na farko wanda muka kira shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ka wa Allah ka taimaki, ka ba da haɗin kai akan wannan yunƙurin da Matawalle ya yi. Muna kira ga ainihin Shettima, ka wa Allah ka ba da haɗin kai akan wannan yunƙurin da Matawalle ya yi. Tunda ya tare ya koma kusa kusa da sojoji, ko da yake dai ba can zai zauna ba dindindin, amma dai wannan ƙoƙarin da ya yi babu shakka abun yabawa ne kuma abun ƙarfafawa ne. Abun ƙarfafawa ne. Subhanallahi, malam, kai ko muna karatu? Haba. Ai ba daidai ba ne wannan. Abin da muke kira, muna kiran shi shugaban ƙasa, muna kiran ainihin mataimakin shugaban ƙasa su goyi bayan wannan yunƙuri na Matawalle. Abu na gaba shine muna kiran sanatoci da 'yan majalisu na wannan yankuna, da 'yan majalisu na wannan yankuna, 'yan majalisun Katsina, 'yan majalisun Zamfara, 'yan majalisun Sokoto, 'yan majalisun Kaduna, 'yan majalisun Kebbi, 'yan majalisun abin nan, ai su kenan ko? Sokoto, wa'innan area nan guda shida, state nan guda shida, sanatocinsu su, eh? Ba ji ba. Ehe, waɗanda su ne state guda shida. To waɗanda 'yan majalisun nan gaba ɗaya Mu ji cewa kun hito kun goyi bayan wannan yunƙurin na Matawalle. Mu abin da muke kira kenan, mu ji kun hito fili da kuɗaɗenku da mulkinku da shawarwarinku, ku hito ku goyi bayan wannan yunƙurin na Matawalle. Mu abin da muke fata kenan, kowa ya goyi bayan wannan. Malamai kuma a goyi bayan wannan yunƙuri na Matawalle. Kada ku ji tsoro malamai, zagi da ake maku na walakanci da wani wannan duk ba zai hana mu hito mu goyi bayan Matawalle ba, mu ƙarfafe shi da addu'o'i, mu ƙarfafe shi cewa a ba shi haɗin kai, a ba shi haɗin kai ta hanyar al'umma. Tsare-tsaren za a hitowa da su na harkar tsaro, a ba shi haɗin kai, kowa ya ba shi haɗin kai. Sannan mu tasa su addu'a, mu yi addu'a, mu roƙi Allah tabaraka ta'ala samar da nasara, domin wannan yunƙurin idan ya koma na banza, to wallahi abu ya lalace, matsala ce ba ƙarama ba tabbas. Don haka muna fatar kowa ya ba da haɗin kai, mu ga cewa an kawo ƙarshe, bayan Allah su koma ƙauyukansu, 'yan gudun hijira su koma ƙauyukansu. Wasu su fa ba su da buƙatar komi a birni, amma bala'i ne kawo su birni, su koma ƙauyukansu su rayu, a koma kai da kasuwayye da ake ci, a ci gaba da zuwa kasuwayye. Mu a arewa arzikinmu, manya-manyan arzikinmu guda uku ne: noma, kiyo, kasuwayyen ƙauye. Waɗanda su ne arzikinmu na wannan yanki, na wannan jihohi guda shidda: noma, kiyo, ka abinan kasuwayyen ƙauye. A zo a ci 'yar daji, a zo a ci Shinkahi, a ci ainihin Mai Aduwa, a ci Talatan Mafara. Wannan su ne arzikinmu. 'Yan boko da suka dawo daga baya sata kawai suke yi. Don haka mu ba mu da buƙatar komi ga gwamnati. Shi yasa kaga ba mu da boko, ba mu da komai, mu masu arziki ne. Kuma arziki na gadan gadan, akwai wani area da ma idan mutum yana awo ba a bashi aure, yana awo, yana sayan abinci kasuwa, ba a bashi aure, muddin ba zai iya noma abin da zai ci da sha ba da iyalinsa. Wallahi tallahi akwai gidaje da ba a ba da aure. Kaga muna da arziki. To muna kira don Allah jama'a a ba da haɗin kai, a ba da haɗin kai. Tinubu, ka ba Matawalle haɗin kai yadda duk ya kamata. Ka sani Tinubu, ka sani Shettima, ku sani 'yan majalisu, duk wani wanda yake cikin wannan gwamnati APC, ku sani, ku ji ta daga bakina, wallahi tallahi da yarda Allah ba yadda za a yi ku ci zaɓe 2027 alhali wannan matsala ta arewa tana nan tana ci da wuta, wannan matsala ta arewa tana ci da wuta. Wallahi, wallahi, wallahi ba ku isa ku ci zaɓe ba. Dan yanzu ba za mu yadda da ƙaryar duk wani ɗan siyasa ba ya zo ya ce muna campaign ta hanyar matsalar tsaro, ba mu yadda ba. Amma dai yanzu ga dai yunƙuri an yi. Don haka duk wani wanda yake da wani taimakon da zai yi a kai ƙarshen wannan matsala, to yanzu lokaci yayi a zo a taru a yi. In ma ta kama malamai su ba da fatawa, gaba ɗaya al'umma su ɗunguma, maza da mata, a shiga dajin a yi yaƙin tare da sojojin, a kakkaɓe matsalar gaba ɗaya. Wallahi mu muna shirye a dai gama abin gaba ɗaya a huta. In ba haka ba, to wallahi da lahi kawai ku yi shirin hand over akan wata gwamnati, amma wallahi kun bacin zaɓe. Wannan magana gaskiya kenan, dan al'umma su ƙara sanin cewa mu ba muna magana akan siyasa ba ne, mu muna magana akan matsalar tsaron area mu ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu kuma ya sa mu yi dariya, mu yi farin ciki a wajen cin nasarar wannan tafiya ta Matawalle. Innahu li zalika wal qadir alai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.